Haramtacciyar ƙasar mamaya ta saki yadda ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari da kuma da ba yadda da location location ɗin da ta kai. Ta ce ta yi amfani da fighter jet, wato F-32 da F-33 da dai dukkan wasu jirage da take ji da shi, har guda 200 ta yi amfani da shi, banda manya-manyan jirage da wanda American ta bata, banda kuma missile missile. Duk da dai ana tunanin cewa babu harin missile a ciki, amma dai jirage akalla ba a ƙasar ba ana tunanin kusa ƙwaya 300 ta yi amfani da shi, da kuma gurare wanda ta kai hare-hare da kuma location location da ta kai wanda ta samu bayanan shiri, wato kuma ta yi ta gama. A lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta ankara, sai suka yi sauri suka gudu, suka tabbatar da cewa sun yi abin da suka yi. Amma dai a yanzu haka mu ma muna nan muna mai da martani. To a yanzu haka sai su jira nasu yanda za su ga kuma nasu, tunda su har sun samu bayanan cewa sun kai, to su ma kuma in Allah da ba za ma su samu bayanan cewa ga yadda aka musu ko kuma ga yadda ta kasance ba. Dan ruwan za a yi, ruwan za a yi, su sun ɗan yi kaɗan ko to su ruwa za a musu gabaki ɗaya. Kuma sannan ta fitar da komai, nan gaba babu wani makami da za a haurgo da shi ko kuma a shigo da shi ba tare da saninta ba ko kuma ba tare da ankarewarta ba. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a shafe da su. Wato jama'a, hare-haren Jamhuriyar Musulunci a ƙasar Iran a yanzu yanzu nan wata tasha daga ƙasar Amerika ta fito ta tabbatar da cewa ƙasar a Jamhuriyar Musulunci za ta kai hare-haren ta fa ba fa kan ƙasar Yahudu kaɗai ba, dukkan wasu ƙasashen Larabawa waɗanda suka zama su ne munafukai a lokacin da ake kai mata suka ja baki suka yi shiru, a lokacin da kuma take ƙoƙarin kaiwa suke ƙoƙarin karewa. To ana tunanin cewa ba fa missile 800 da ake tunanin cewa za a harba shi ya tafi ƙasar mamaya ba, ana tunanin cewa missile missile, jirage marasa matuƙa, ko kuma ce iya missile sama da dubunnai dubunnai, wato Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da shi a nan Gabas ta Tsakiya, wanda a yanzu haka dukkan wata ƙasa wacce take Gabas ta Tsakiya to a cikin alert take. Saboda haka duk ƙasar da ta tabbatar da cewa tana taɗe da saninta ko kuma da sa hannunta ko kuma da sa hannunta da makarkashiyarta aka kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, to fa wannan karan wallahi ba za ta bar kowace ƙasa ba. A wancan karan da aka yi Pyramid 1 da Pyramid 2 ɗin nan, to a wannan lokacin iya ba a samu nasara sosai ba, barantana kuma yanzu da aka samu nasara akan Jamhuriyar Musulunci, wato aka kashe mata manya-manyan sojojinta. To a wannan karan muna tunanin cewa ba fa ƙasar mamaya ba, ba ma kuma wasu ƙasashe da suke Gabas Tsakiya ba, mu a tunanin mu har ma Europe ɗin da ƙasar America ɗin, bi iznillah haka muke tunanin cewa kuma insha Allah za ta samu nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yanzu dai makamai sai tashi suke ta yi ta ko ta ina, yanda kuka san fari a Jamhuriyar Musulunci, yanda kuka san fari, missile ɓangaren shi daban, jirage marasa matuƙa ɓangaren shi daban, jiragen yaƙi su ma ɓangaren su daban. Yanda kuka san ka je ka samu bishiya tana haɗe da farika, ka jijjiga farukan nan su tashi, wasu su yi sama, wasu su yi ƙasa, wasu su yi kudu, wasu su yi arewa. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci haka ta zama. To saboda haka mu ma mu ta suburbuɗa musu addu'a, Ubangiji Allah ya ba su. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ba fa a kai hare-hare kaɗai ta tsaya ba, a yanzu haka ta baza sojojinta, wato hackers hackers masu datsan na'urori na kwamfutoci. A yanzu haka sun kai sumame kuma sun samu nasarar tsayar da komai na ƙasar Isra'ila, wato sun tsayar da wa'annan na'urorin masu ƙara lokacin da yayin da missile zai sauka a ƙasar mamaya, a yanzu haka ba sa aiki. Kuma sun shiga kwamfutocinsu sun lalata musu dukkan wani abin da za su yi sadarwa ko kuma su sanarwa 'yan uwansu ko kuma su sanar da iya defense su dai, kamar yadda ake tunanin cewa ƙasar Isra'ila ta ɗan gwada bata samu nasara ba. To a yanzu haka hackers hackers, wato masu datsan kwamfutoci waɗanda ƙasar Iran ta zuba su daman kawai suna mata irin wannan abin, to a yanzu haka ta zuba su ga baki ɗaya bayan sun sace bayanan sirri kuma sun sace, sun datse duk wasu hanyoyin sadarwa na ƙasar mamaya, wanda idan makamanmu ya sashi shiga to zai shiga ne ba tare da abin da zai kare shi ba ko kuma ya dakatar da shi. Kai wa'annan hackers ɗin, ko kuma in ce waɗanda suka ƙware a wajen kwamfuta, ba fa kaɗai ƙasar Yahudu suka shiga suka yi wannan assassinating ɗin ba, har da jiragen da ƙasar America ta turo da kuma sauran ƙasashen da ake tunanin cewa za su goya wa ƙasar mamaya baya a lokacin da hare-haren zai zo ya wuce, su ma kansu an tsayar musu da wasu abubuwansu. Idan ba ku manta ba, haka Pakistan ta yi a ƙasar India. To a yanzu gashi nan ana so a maimaita. Wallahi lokaci ya riga ya yi, wallahi gwara a yi ta ta ƙare kawai. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, Allah ya kaskantar da kafirci. Idan ya tashi haɗawa da kafiran, ya haɗa mana da munafukan, ba ma buƙatar.